Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mu mai suna Dukkan Namiji, kashi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya tun lokacin sunan Lubuna ta dukufa da nema wa Nafi maganin haihuwa, tunda Nafin ta mata ƙarya akan dukkansu sun je asibiti an ci lafiyansu ƙalau. Hajiya gani take idan Nafi ma bata haihu ba za a daina gulmace-gulmacen da ake akan Nafin ba. Ba abin da ke ran Hajiya irin Nafi ta haihu, ta kashe kuɗi wajen suna ta yadda duk wanda ya je sunan sai ya kama baki. Hajiya dai will not change. An yi competition a wajen biki, yanzu ma gasan haihuwa da suna za a yi. Nafi kuwa ko kaɗan babu haihuwa a ranta, damuwar ta Irke ya gama karatunsa zai bar Bauchi saboda ita ne ma ya ɗan ƙara lokaci. Duk da kuwa Amal na cewa za ta haɗa ta da wani, amma ita kan gani take ba mai iya biya mata buƙata kamar Irke. A ɓangaren Sahel kuwa, Sahel na cikin tashin hankali. Basma ta gane yana da mata, wani abokinsa ne ya nuna mata hotunan bikinsu, hakan ya tada hankalinta matuƙa. Daga ƙarshe ta ba wa Sahel zaɓi biyu. Hannunsa na rawa ya buɗe wata farar takarda, ya juya farar hodan koken da ke ciki a kan center table inda ya durƙushe. Ya yi saurin kai hancinsa ya shaƙi hodar, nan take idonsa ya firfito. Ya sake shakar hodan a karo na biyu, wannan karan har da girgiza kansa yi. A karo na uku da ya shaƙi hodar ne ta ƙare. Kalaman Basma suka fara masa wasan kura a ƙwaƙwalwansa. Suhail, duk da kamun ƙarya, hakan bai sa na daina son ka ba, sai dai ka sani ba zan iya zama da kishiya ba. Ko dai ka saki matarka nan da wata 2 ka aure ni, ko kuma ka zauna da matarka ka haƙura da ni. Ya girgiza kansa, ina Basma, ba zan iya haƙura da ke ba. Ya zama min dole na aure ki kuma dole na saki Nafi. Yana cikin sambatinsa Nafi ta shigo, ganin yadda ya yi shame-shame a ƙasa ta san baya cikin hayyacinsa. A da hakan na damunta, amma yanzu ko a jikinta, daga wajen Irke take, sun yi ban kwana saboda gobe zai koma garinsu. Daga ina kike? Tambayar ya mata wani bambar kwai, tambayar da Sahil don bai taɓa mata irin tambayar ba. Ban gane daga ina nake ba. A harzuƙe ya miƙe, kar ki rera min hankali mana, makarantar ku suna strike, gidan uban wa kika je da Asabar, tun daga safe har yamma? Tabbas ta ɗauka Sahil ya tafi Abuja ne kamar yadda ya saba, shi yasa ta daɗe. Duk da ta ɗan tsorata da yanayinsa, amma ta dage da cewa gidanmu na je, ko akwai dalilin da zai hana ni zuwa gidanmu ne? Nafisa, ina matsayin mijinki ba za ki nemi izini na ba idan za ki fita? Ya faɗi da ɗan ƙarfi. Su miji manya. Baka damu da lamarina ba, don haka ba dalilin da zai sa na baka wata girma ko daraja. Saukar mari ta ji a fuskarta, sai dai bai tsaya a nan ba, sai da jibgar ta ya fara yi kamar wanda aka aiko shi, yana dukanta yana faɗin. Ba kya cikin jerin matan da na so aura, saboda Abba na aure ki, da a ce Abba bai takura na yi aure ba, ba abin da zai sa na aure ki. Ya yi mamakin da Nafi ko yaji ba ta yi ba ko ta gaya wa Abba abin da ya mata ba, duk da dukan da ya mata ba kaɗan ba. Sai da hankalinsa ya dawo jikinsa ma ya gane ashe ta suma. Kwana 2 kenan yana jira ya ji sammaci daga wajen Abba ko Alhajin su Nafi, amma shiru. Ya sani ko karen hauka ne ya cije shi ba zai iya gigin zuwa wajen Abba ya ce zai ƙara aure ba, ko ya ce ya saki Nafi. To a wani dalilin zai ce ya sake ta? Abba shine gatansa, shi ya sani a matsayin uba tun tasowarsa. Sai dai taban da yawa kansa tun da jimawa ya sa Abba ya daina yarda da shi, haka nan ya daina ɗaukar lamuransa da sauƙi. Sai dai kuma Basma da yake son aura yanzu. Domin aurenta zai sa ya samu matsayi a wannan ƙasa. Duk connections da Abba ke da shi amma ya nema masa aiki mai tsoka, hasali ma cewa ya sai ya gama shiruwa kafin ya bashi aiki. To sai yaushe? Ga wannan bautar ƙasan da yake yi ma duk ta ishe shi. Ya jima yana kitsawa da warwarewa kan yadda zai shigo kan lamarin. Daga bisani ya ɗauki ɗin motarsa ya fita daga gidan. A ɓangaren su Lubna kuwa, daga wanka ya fito yana shafa mai can cikin ranta tana jin daɗi. Gobe za su je Ningi, kuma ta jima bata je ba, tun aurenta da Hudu sau biyu ta je. Sai da ta gama shiryawa cikin kayan barcinta mai kyau da jan hankali sannan ta wuce study room inda Hudu ke gabatar da duk wasu ayyukansa. Kamar kullum yana ɗauke da baby Hibba, yana aikinsa kuma yana mata bayani yadda yake magana kamar wanda yarinyar 'yar wata 3 tana fahimtar abin da yake cewa. Lubna ta iso kusa da shi ta ce, "Malam, ɗalibar kafa ba ta fahimtar komai, wa ya gaya miki? Kin ga yadda nake mata bayanin nan yana shiga ƙwaƙwalwarta ne direct, kuma ya zauna kenan. Ai ƙwanya ce, ai Hibbatullah ƙwanya ce da ita. Ki bar ganin kamanninki gare ta." Lubna ta yi dariya ta ce, "Are you so jealous? So you are jealous?" No, yara na duk sun yara na.
Yara duk su ɗauko kyanki, amma su ɗauko ƙwaƙwalwata. Kin ganin da shekaru kaɗan za mu samu future genius, future programmer, future developer, my one and only princess Aisha Hudu Umar. Allah ya kai mu lokacin, my star, but now it is late. Ya kamata baby da babanta su je su kwanta. Ba mu minti 10, muna zuwa. Nope. 5 minutes. Nope. Okay, 2 minutes. Lubna ta yi kissing goshinsa ta ce, "I'm waiting." Minti 6 da shigan ta ɗaki ya shigo ɗauke da Hibba, wanda har lokacin idan taras ba alama bacci ta tare da ita. Haka ya zauna da ita, ya buɗe Kur'ani izu 2 yana koya mata haɗa baki. Lubna tun tana masa dariyan abin da yake akan Hibba ta yi karanci da abubuwan da yake mata har ta daina. Cewa yanzu ne ya kamata a fara koya mata karatu saboda kwakwalwanta zai buɗe da wuri. Ba jima da fara karatun ba ta fara kuka. Lubna ta karɓe ta ta fara bata nono. Hakan ya ba wa Hudu damar shiga ban ɗaki don ya watsa ruwa. Lokacin da ya fito, Hibba ta yi bacci. Lubna ta shimfiɗa ta a ɗan ƙaramin gadonta da ke gefen nasu. Sai da ya sa kayan baccinsa sannan ya zo ya tofa wa ‘yarsa addu'a, duk da kuwa ya san Lubna ma ta yi. Ya kwanta gefen Lubna tare da janyo da jikinsa. "Hayati, kwana 5 fa yayi yawa. Ba zan ganki ba, ba zan ga princess ba." "We have talked about this already, my star. Kamar yau zaka ga na dawo. Dan dai ina kunyar mama ne, amma gaskiya da kwana 2 zaki, auren namiji ana wani hidima ne? Ko kwana 10 ne, mama ta cancanci haka. Na sani, amma." Haɗe bakinsu da Lubna ta yi ne ya kawo ƙarshen magana. Ƙarfe 9 na safe ya sauke ta a gidansu saboda tafiyan ƙarfe 10 da za su ɗau hanya. Sai da motarsa ta fita daga compound ɗin suka tafi. Sai da motarsa ta fita daga compound ɗin su kafin ta gyara riƙon da ta yi wa Hibba, tana ƙoƙarin riƙe jakanta da ta zo da ita, ga kuma handbag da ke sakale a kafaɗarta. Ganin nauyi ya sa dole ta ajiye jakar ta shige gida. Ta shiga gidan, a hanyar ta haɗu da Abdallah zai fito. "Maman Hibba," ya faɗi yana murmushi. "Ya Abdallah, ashe kana nan? Mun shigo gari dai. Yanzu ka haɗa masters ɗin?" "Wani shegen supervisor aka haɗa ni da shi, amma na kusa insha Allah." "Allah ya taimaka," ya amsa da amin. Ƙoƙarin karɓan Hibba kawai yayi, yarinya ta cilla ihu. "Kin ga fari ko? Ba irin kalar babanki da mamanki ba," ya faɗi yana wasa da hannunta kuma yana murmushi. Lubna ta ce, "Ya yi karɓe ta kawai, rigimar ta yawa da ita." Ai har Lubna ta je ta ɗauko jakar, Hibba bata daina kuka ba. Haka suka jera suka shiga cikin gidan. Jin kukan Hibba ya sa mama ta ce, "Amaryar alhajin nan ita da uwarta ban san waye fi sakalci ba." "Mama, ni ban da sakalci," Lubna ta faɗi tana zumbura baki. Abdallah ya ce, "Ni nan zan ba wa baby Aisha labarin sakalcinki." "Kai ya yaya Abdallah." Yunus, ɗan mama ne zai yi aure, ya samu budurwa cikin ƴan uwan babansa, don haka tun safiyar Laraba mama da Lubna suka wuce Ningi. Ranar Asabar aka ɗaura aure, ranar Lahadi za su taho, amma ba za su taho ba sai ranar Litinin da yamma. Lokacin da Lubna ta shiga gidanta ta samu ko ina a kintse, sai dai mai gidan fa bai mata da sauƙi ba, yana karɓan Hibba hannunta ya haura sama, ko amsan gaisuwar ta bai yi ba. Ɗakinta da ke ƙasa ta shiga ta canza kaya, sannan ta shiga kicin ta fara girki. Lokacin da ta haɗo jollof ɗin spaghetti da macaroni wanda ya ji kifi da kayan lambu, an fara kiran sallan magariba. Daga falo ta jiyo muryarsa yana cewa, "Hibba na bacci a ɗakina." Ta san rashin dawowar su jiya ne ya kawo wannan shan murɗin da yake ta yi mata. Hudu bai dawo ba sai bayan sallan Isha, yana dawowa ɗakinsa ya wuce. Sai da ya shirya cikin kayan bacci sannan ya sauko ƙasa ya shiga ɗakin Lubna. Tana zaune gefen gado tana canja wa Hibba kaya ya shigo. Ƙasa ƙasa ya sallama, don haka ko Lubna ta jima bata amsa masa ba. Yana tsaye har ta gama shirya ta sannan ya miƙo hannu zai karɓe ta. Ta yi saurin matsawa ta ce, "I'm going to feed her. Kina gamawa ki kawo min ita," ya faɗi ba tare da ya kalli inda take ba. Sai da ta gama komai ta ɗauko ‘yarta aka faɗa, don idan akwai abin da Lubna ta ƙi jini to goyo ne. Mama ta sha mata faɗa, amma ita kam kafin ta goyi Hibba sai dai in ta ga rigimar ta ƙi ƙarewa sai ta goyi ta ta lallaɓa ta. Tana bacci kuwa za ta sauke ta. Yadda take ƙin goyo ya sa takan yi mamakin ƙannen Hudu idan sun zo gidan, yadda suke rige-rigen goyon Hibba, wani lokacin har da faɗa suke a kanta. Dining ta wuce, ta ga ya ci abinci amma ba sosai ba. Ta zuba kaɗan a plate ta ci ita ma sannan ta tattare wajen. Sai da ta gama ta je ta yi brush ta kulle ƙofar sannan ta wuce turakar mijinta. A kan sallaya ta same shi yana sallah, ta kwantar da Hibba wanda ta yi bacci, sai da ya idar da sallan ya yi addu'o'insa sannan ya zo bakin gadon Hibba yana tofa mata addu'a. "Yau kan ta yi bacci ba karatu," Lubna ta faɗi tana kallon sa. Bai kula ta bai zo ya kwanta can gefen gado. "My star, My star, I'm sorry, ka yi haƙuri, kaga ba daɗi na taho Sunday na bar mama tun da tare muka tafi. Shiru, bai ce komai ba. My star, please. Hudu ya ƙara jan bargo ya rufe kansa. Shiru ta yi minti 2 kafin ta sa kuka da ƙarfi. Da sauri ya yaye bargon ya mirgino gefenta. Lafiya? Me ya same ki? Za ki tada Hibba fa. Sai ta ga yadda ya damu sana ta buɗe fuskanta ta daina kukan. Ido ya zaro ganin ko hawaye ɗaya babu, sai ma dariya da ta fara yi. Oh, so it was a trick. Bari in saki kukan tunda kukan kike so. Sakonninsa masu zafi ya fara aika mata, ita ma tana maida masa da martani. Cikin sarƙewar numfashi ta ce, "So, an yi haƙurin? Kin san bana iya dogon fishi da ke," ya faɗi yana sake mata kiss. Amal. Amal za ta tafi Lagos, Alhaji ya buƙaci ta je tunda ana strike a school ɗinsu. Ba ta yi niyyar zuwa ba, sai dai rashin zuwanta na iya kawo mata zargi tunda ya taɓa yi mata maganar rashin son zuwanta Lagos. Abbas saurayin Amal ne, makaniki ne ɗan shekara 25, tun yana da shekara 15 yake bin wata babbar mota suke kai kaya Lagos, wannan yasa tun a ƙarancin shekarunsa idonsa ya buɗe. Saboda yadda yake ganin ogansa da abokan tafiyarsa kan yin harkan mata. Hakan nan matan ma ga su nan birjik. 200 500 sai ta biya maka buƙata. Kai, akwai wanda su ma za su nemi ka kyauta. Bayan shekara 2 ya koma gare saboda dama a nan ya fara zama wajen wani kawunsa. A nan ya ci gaba da koyon kanikanci har ya yi firi ya buɗe nashi wajen. Baya shaye-shaye, sai dai neman mata kan abin ya ɓaci. Abin da har Abuja yake zuwa yana biya wa manyan mata bukatunsu, su kuma suna biyan shi. Ganin yana samun kuɗi ta wannan fannin ya sa ya fi bada hankalinsa a wajen. Shekara ɗaya kenan da ya haɗu da Amal. Kuma yadda ta ji shi yasa take tattalinsa, kuma shi ma ba laifi samun yadda yake a wajensa yasa ya kwantar da kai wajenta. Yau take son haɗuwa da Abbas, yadda Amal ta zuzuta mata shi tana son ta tabbatar da kanta. Shin da gaskiya fi LK ko dai kawai ruruta shi Amal ke yi, tunda a hoton shi dai da ta gani ya fi LK kyau, duk da shi ma baki ne. Tun ranar da Suhail ya mata duka ta watsar da kashinsa. Abinci ma ta daina yi da shi, sai ta ce sai ya bata haƙuri kafin ta yi da shi. Sai dai a wajensa kan bai da niyya ba da haƙuri. Sau ɗaya da ya nemi bahasin rashin girki ta yaba masa magana bai sake bi ta kanta ba, shi ma a nasa ɓangaren neman hujjojin da zai sa ya sake ta yake yi. A hotel suka haɗu da Abbas, kuma gaskiya ta yi ba da bajintarsa. Kamar kullum yadda take ƙoƙarin ɓadda kama idan ta zo hotel, haka yau ma ta yi. Sanye take da doguwar rigar atamfa, ta saka gyalen da ya shiga da kalar kayan, idan ta ɗauke da baƙin goggle. Hakanan ta yi ƙoƙarin janyo gyalen don ta rufe mata fuskarta. Tana cikin tafiya sauri-sauri domin ta samu ta bar hotel ɗin ta ji ana kiran sunanta. Nafisa? Hantar cikin ta ya kaɗa, sai dai kuma bata dage bata juyo ba, ta ci gaba da tafiya. Mutumin ya ci gaba da kiran sunanta amma ta ki juyowa. Tun daga wannan rana ta fara tunanin neman mafita. Wannan ne hotel na biyar da ta canja don tana tsoron haɗuwa da wanda ta sani. Wani lokacin takan haɗu da Elke a gidan Amal, to yanzu kuma Amal bata nan balle ta je gidanta. Sati guda da haɗuwanta da Abbas amma ta kasa samun nutsuwarta, tana son fita amma Sahar ya kasa ya tsare. Yakan fita wajen primary assignment nashi ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1, amma kwanakin nan yana fita sai ya dawo ƙarfe 12. Hakanan daga ƙarfe 12 nan yana gida har 8 na dare kafin ya fita. Ta rasa wannan canjin na menene? Shi da daga ya dawo ya ci abinci zai fita, sai dare kuma ya dawo. Yau tana zaune a ɗaki tana chatting da Abbas ya shigo. Yau an yi girkin da ni ko dai? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, abincinka na kicin. Har zai fita sai kuma ya juyo ya ce, gobe zan yi tafiya, ina kwana 5 zan yi. Mutan Abujan ma su shigo dai su kai ƙirƙirar banza ne. Maimakon ya ji haushi, murmushi ya sannan ya bar ɗakin. Sai da ya fita na fita ja tsaki ta ce, ƙazami, rago. Kamar yadda ya ce ɗin, washe gari ya shirya ya tafi, wanda ya ba ta damar kiran Abbas akan su haɗu, sai dai rashin sa Abbas ɗin ya tafi Kano wajen wata hajiya. Ta ji haushin hakan sosai. Anya Kamal, ita ɗin ka gani? Kwana 2 fa kenan ba inda ta je, daga gida sai makwabta. Na rantse da Allah ita ce. Ai idan ba ita bace, ba yanda za a yi na kira sunanta ta tsaya. Sannan idan tana da gaskiya za ta iya juya ta ce ba Nafisa bace, ta kare kanta. Lokacin da Kamal ya gaya wa Suhail ya ga Nafi a hotel, ya yi mamakin maganar kuma bai yadda ba. Daga baya kuma da ya tuna irin zaman da suke yi, sai ya ga za ta iya. Ya santa da shegen jaraba, to yanzu kuma ya lura da ya neme ta da kar ya neme ta baya damunta. Wani lokacin ma idan ya neme ta sai ta nuna kamar ba ta so, da wannan tunanin ya bi shawaran Kamal. Dan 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 dan. To masu sauraro, kamar fa asirin Nafi ya fara alamun zai tono.
Domin jin yadda za ta kaya tsakanin Nafi da Suhail, sai mu haɗu a kashi na 29. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.